Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 38 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin dai zai soma ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
Assalamu alaikum mai sauraro. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu ci gaba da kawo wasu misalai na wasu ayyuka da 'yan Afirka suke yi a ɓangaren AI. Kamar yadda na faɗa a jiya, ina ƙasar Senegal a garin Dakar, inda ake nuna fasahohin mutanen Afirka wanda ya danganci wannan fasaha ta artificial intelligence. A yau zan kawo muku bayani akan wani aiki da wasu mutane suke yi daga ƙasar Tunisia, inda suke amfani da wannan fasaha ta AI su gano inda kamar panel na solar panel ya samu matsala domin su taimaka wajen gyara. Idan mai sauraro ya sani, kamar yanzu misali a Kano da aka zo aka fara sa panel da yawa kamar wajen hanyar Zawaciki inda suke da kusan 10 megawatt, to za ka ga panel ne da yawa da ake jera su, kuma ana samun matsaloli daga lokaci zuwa lokaci wanda yake sawa kan cewa sai an zo an canja su. To misali irin wannan zai zama cewa kullum sai mutum ya bi ko makamancin haka. Kuma su panel duk inda suka fara fashewa ko suka samu matsala, to idan ba a ɗauki an gyara ba ko an canja su da gaggawa, to zai zama cewa wutar da ake samu daga gaba ɗaya wajen ya ragu. Ya saboda ɗaya daga cikin matsalolin su kenan. To su abin da suke yi shine sai suka samu drone. Wannan dai drone da muka saba da shi, sai ya je wajen da akwai panels ɗin da yawa, sai ya yi bidiyo. To daga wannan bidiyon kuma sai a haɗa shi da kwamfuta wanda zai zama kan cewa sun gano wane irin matsala ce, idan akwai matsala ko ba matsala, daga wannan ya sunan shi drone ɗin, daga wannan bidiyon da ake ɗauka. Sannan suna fata ya zama kan cewa za a iya ma gano wanne ne daga ciki yake da matsala yanda za a iya cire shi. Misali za ka cewa an jera su ne a layi kamar guda 10 ko guda 20 ko 30 yadda ya kasance. To ita wannan fasaha, ɗaya daga cikin abin da suke so su cimma shine idan aka je sai a ce a layi na uku panel na biyar shine yake da matsala. To haka duk lokacin da mutum ya je gyara kuma ga irin matsalar da take a wannan panel ɗin. To haka duk lokacin da mutum ya je gyara zai tafi da abin da ya kamata kuma za a gyara shi nan da nan. Wannan zai sa a ringa samun wuta mai inganci kuma zai taimaka wa su ma masu aikin ya zama cewa ba sai an sa mutane su ringa dubawa kullum ba. Wannan fasahar za ta sa cewa idan aka je sau ɗaya aka duba ya isa. Wannan fasaha ta matuƙar burge ni saboda kamar yanzu mu a Najeriya da kullum ana fata a samu ƙarin panel ko kuma ƙarin wuta daga wani ɓangare kamar shi wannan sola. To duk lokacin da ya zo kuma aka sa shi da yawa, wannan shi ɗaya daga cikin matsalolin da za a iya samu. Kuma ita wannan fasaha za ta iya taimakawa wajen gyarawa. Sannan abin da nake so mai sauraro ya kula da shi shine ba lallai ga solar panel ba, ko hanyoyin ruwa. Misali yanzu muna da kwatoci da suke a buɗe ko makamancin haka da za a iya ganewa idan ruwa ya taru. Za a iya amfani da wannan fasaha shi ma a sa kyamara ta ringa yawo ta ringa gani duk inda ya zama cewa kamar kwalbati ya toshe, ruwa ba zai iya tafiya sosai ba, za ta iya faɗa, wanda zai taimaka wajen gyara irin waɗannan abubuwa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan yana ƙara nuna amfanin wannan fasaha ta artificial intelligence, kuma yana nuna kan cewa duk da mu Afirka yawancin abubuwan rayuwa muna baya wanda suka zo na cigaban zamani, to amma a wannan fasaha tabbas ba abin mu a baya ba, muna iya ƙoƙarin mu ya zama cewa mun cimma a mu ma mun samar da wannan fasaha a al'umman mu.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urorin AI ke yi yanzu haka a duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin irin ci gaba da ake samu da fasahar AI ta wajen ɓangaren noma. Yanzu ai idan mutum yana so kamar zai zuba taki a cikin gonarsa, sau da dama dama sai ka san daidai ina iyakar gona take, sannan ka ringa bi ɗaya bayan ɗaya kana fesawa ko ka ringa amfani tarakta ko mota, amma dai sai dai kana tare da wannan inji ɗin ko na'urar da take watsa wannan taki. To amma yanzu An samu ci gaba ta amfani da fasahar AI na inda za a iya zana kamar wannan tsuntsun mai tashi ko drone, za a iya zana masa ya san daidai ina ne iyakar gonar da inda zai iya zagayewa ya je ya dawo. A ce to nan ne inda ake so ya fesa wannan magani, sai a cika mishi maganin a cikin tumbinsa. Ya tashi ya zagaye gonar yana watsa wannan maganin har ya je ya dawo ya kammala baki ɗaya, sannan ya zo ya ce maka gashi na ya kammala. Kana zaune a cikin gida ko a kan kwamfuta kana ganin aikin da yake ba tare da ka fita ka je ka yi komai ka sha rana ba. To wannan yana ɗaya daga cikin fasahohi da ci gaba da aka samu na fasahar AI wajen ɓangaren noma kenan.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan ya kawo mana bayanin misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Yanzu kuma za mu je ga Madina Shehu Hausawa domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa NIMC ta ce ta samar da ƙarin cibiyoyin rijistar lambar NIN guda 10,000. Yanzu haka faɗin ƙasar nan ga waɗanda ke zaune a ƙasashen waje, waɗanda za su yi aiki har zuwa wa'adin ranar 14 ga watan Satumba. A cewar hukumar, ta bayar da wa'adin ne don haɗa lambar NIN da layin SIM ga waɗanda ba su yi ba. Kazalika hukumar ta shawarci waɗanda ba su yi rijistar ba da su ziyarci kowanne daga cikin cibiyoyin don samun NIN ɗinsu. Mr. Kayode Adegote, shugaban NIMC, ya bayyana cewa hukumar tana so ta sake tabbatar da cewa dukkanin cibiyoyin rijistar NIN sama da 10,000 da ke cikin ƙasar da na ƙasashen waje suna buɗe don rijistar NIN ɗin. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar ta saka wa'adin 14 ga watan Satumbar da muke ciki a matsayin rana ta ƙarshe ga waɗanda ba su haɗa NIN da layin SIM ɗinsu ba. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ƙulla wata yarjejeniya da wani kamfanin fasahar zamani na ƙasar Kenya domin tabbatar da karɓar sabbin fasahohin noma Agritech a turanci a tsakanin ƙasashen biyu. Ministan sabbin fasahohi da kimiyya da fasaha Chief Uche Nnaji ne ya bayyana hakan, inda ya sanar da sa hannu kan yarjejeniyar tsakanin gwamnatin tarayya da hukumar bincike da ci gaban kimiyyar biotechnology ta ƙasa da wani kamfanin fasaha na ƙasar Kenya da ke aikin cire carbon dioxide don inganta lafiyar ƙasa da tabbatar da kyakkyawan dabarun noma wato Flux Carbon PTE Limited. Yarjejeniyar da aka sanya hannu ta mayar da hankali kan yadda fasahar Enhanced Rock Weathering, wadda take kare sauyin yanayi da lalacewar dutse don kama carbon dioxide don ƙara ingancin ƙasa da samar da kyakkyawan yanayi da inganta yadda ake samun amfanin gona. Ana sa ran yarjejeniyar za ta taimaka wajen samun amfanin gona mai yawan gaske a tsakanin Najeriya da Kenya. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
Madalla Madina. Yanzu kuma za mu je ga wani rahoto da ya duba kan yadda tsadar man fetur a ƙasar nan ta shafi masu kasuwanci a kafafen sada zumunta wato online vendors. Wakiliyar Aisha Adamu Sadiq na ɗauke da cikakken rahoton.
Matsalar tsadar man fetur a ƙasar nan dai a iya cewa zuwa yanzu ta ƙara ta'azzara, inda har ta kai ga janyo tashin farashin kayayyaki har ma da na sufuri, tare da jefa al'umma cikin halin ƙunci. Wannan lamari ya kuma shafi masu sana'ar siye da siyarwa a kafafen sada zumunta, inda su ma a zantawarsu da Freedom Radio suka bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta a wannan yanayi da ake ciki.
Jiya jiyan nan fa yanzu daga faɗi an ƙara kuɗin mai. Nawa muke zuwa kasuwa mu je mu dawo? Wallahi yau mun yi fakijin kaya, mun fita mun ba da za a je za a yi delivery. Mutumin da na ba mai delivery ya je tasha ya kai kaya. Kawai na haɗa kayan ne a wuri ɗaya saboda yan kai a leda suna tsitsinkewa kaya su rabu. Sai na sa a buhu, ganin fa buhun da suka yi, wallahi aka ce delivery 5000 from Kaduna to Zamfara.
A gaskiya 'yan kasuwa a yanzu suna cikin wani matsanancin hali. Abin da ya sa kuwa dama can kafin a yi ƙarin kuɗin man fetur ya aka cika, tunda kasuwar ce zaka je mafi yawanci zaka ga mutane an je mafi yawanci.
Muhammad Yahaya mai sana'ar aika saƙo ne ciki da wajen Kano. Ya bayyana irin matsalolin da suke fuskanta sakamakon ƙarin kuɗin man fetur ɗin.
To gaskiya ishin wannan man fetur ɗin ya taɓa sana'o'i sosai, saboda yanzu idan ka ƙara kuɗin delivery naka, to mutumin da ya sai da kayansa zai duba yanayin yanda ya sai da kayansa, sannan kuma da kuɗin da zai biya wurin kai mai wannan saƙon da za a yi. To zai ga cewa shi kansa bai samu wata riba ba, saboda haka zai haƙura da wannan aikin.
A nasu ɓangaren, masu sayayya ta kafafen sadarwa ta intanet sun bayyana yadda tashin farashin man fetur ɗin ya shafi mu'amalar Da 'yan kasuwar.
Kayan da ake siya da 10,000, yanzu sai ka ji 20,000, ashirin da wani abu, sun ƙara tsada. So yanzu ba a samun customers kamar da, ga kuma delivery ko a cikin gari ne yayi tsada.
Takalmi zan siya nan Kano, ni ina nan Bakori. Na siye shi a ₦3,000 ne, kuma da na tashi na tunanin delivery nashi da za a man zuwa nan Bakori bai wuce irin 1,000 ba, sai aka ce man 3,000. Kaga gaskiya dole bayan da ni iya yanda nake son wannan takalmin haka na haƙura na ƙyale shi, saboda da kuɗin delivery ɗin da kuɗin takalmin ya kasance ya zama ɗaya.
'Yan kasuwar na kafar sadarwar intanet dai na ci gaba da kokawa akan farashin man fetur ɗin wanda ke ƙara dagula harkokin kasuwancinsu. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina. Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga Maryam Zubair Gaya, wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonta na musamman akan kwamfuta.
A yau ma za mu ɗora da bayanin madannan kwamfuta na musamman waɗanda da su ne ake ba kwamfuta umarni. Na biyar, spacebar shi ne madannin da ya fi kowanne girma a kwamfuta daga ƙasa. Ana danna shi ne domin ba da space a cikin rubutu ko kuma pause da play a cikin kowace player da sauran wasu ayyukan. Na shida, backspace. Ana amfani da shi ne idan ana so a goge rubutu ko kuma komawa baya a wasu lokutan. Na bakwai, enter. Madannin enter ɗaya ne daga cikin madannan da suke taimakawa wajen baiwa kwamfuta umarni a sauƙaƙe ta hanyar danna shi sau ɗaya akan duk wani abu da kwamfuta ke neman izini ko take tambayar wanda ke aiki da ita. Idan aka danna shi, ana cewa kwamfuta "A kenan" ko OK akan abin da take tambaya. Yau ma a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya nufa za mu ɗora. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
Madalla 'yar mutan Gaya. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki na yau.
To a yau fannin namu zai soma da kawo muku wasu shafukan AI da za su diga taimaka muku a ɓangarori da dama kamar su video editing, research and image tools. Na ɗaya, chat.openai.com dandali ne da zai taimaka muku wajen faɗaɗa bincikenku, wato research, tare da baku gamsasshun bayanai da suka shafi tambayoyinku. Na biyu, agentgpt.reworkd.ai shi ma dai shafin AI ne da za ku iya amfani da shi wajen yin ayyukanku kamar yadda kuke yi da ChatGPT. Dandali na uku, wato drp.li/krqld, AI ne da zai zame muku tamkar abokin aiki tare da gamsar da ku da bayanai masu kyau. A ɓangaren gyaran bidiyo kuwa, wato video editing, dandali na farko shine Pictory.ai. AI ne da ake wa lakabi da text video. An samar da shi ne domin ya gyara muku bidiyoyinku cikin sauƙi. Na biyu, runwaymi.com dandalin AI ne da zai baku damar ƙirƙirar duk wani bidiyo da kuke so ta hanyar yi masa bayani a rubuce, shi kuma ya mayar muku da shi cikin bidiyo. Na uku, wonderdynamics.com shi ma dai AI ne da za ku iya amfani da shi wajen gyara bidiyoyinku. Ga masu sha'awar ƙirƙirar logo kuwa, stockimg.ai da leonardo.ai shafukan AI ne da za su taimaka muku wajen ƙirƙirar logo yadda kuke so. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.